Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Gidan Magani 24. Yau na zo da muku da wani babban sirri na jalabi wanda insha Allah duk ranar da mutum ya yi wannan, to sai ya samu abin da zai hidimar gidansa. Duk ranar da mutum bai da ko sisi, in yi wannan, to sai ya samu abin da zai ciyar da shi da iyalansa gabaki ɗaya, alfarma Annabi. Amma kafin nan, in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ko kuma kun manta ba ku danna alamar subscribe ba, ku taimaka ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku dinga samun sirrika kai tsaye daga wannan babbar taska ta mai suna Gidan Magani 24. Sirrin da ake yi shine ana samun yayin nan na gidan tururuwa mai kama da dusa, sai a ɗan ɗebo shi mai ɗan yawa, sai a samu ciyawar damagi. Kowa dai ya santa damagi, in ma ba ku sani ba za ku iya zuwa inda ake sayar da magungunan gargajiya ku ce damagi kuke so a baku. Sai a haɗa da yayin gidan tururuwa, sai a samu furen tumfafiya. Yayin gidan tururuwa da furen tumfafiya da ciyawar damagi, sai a haɗa su a waje ɗaya, sai a dake su. Bayan sun bushe, in kuma busassu ne kawai, sai a dake su. Dakan hayaƙi. Sai a samu turaren kogo wanda ake ce masa alkahaf ɗin nan, sai a haɗa a waje ɗaya a cakuɗa. Kullum da safe sai mutum ya yi hayaƙi, sai ya karanta Kafi ƙafa ɗaya. Wato ya ɗebi wannan garin maganin ya zuba a garwashin wuta ya turara jikinsa, kuma sai ya karanta Suratul Kahfi ƙafa ɗaya. To duk ranar da mutum zai fita kasuwa, in ya karanta wannan sai ya ga canji. Kuma ko da ba abin da yake siyarwa, idan ya yi wannan hayaƙin ya karanta Suratul Kahfi ƙafa ɗaya, sai Allah ya kawo masa abincin da zai ci da shi da iyalinsa. Sai Allah ya kawo fatahin da zai ci da shi da gidansa, alfarma Annabi da Alkur'ani. In yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ko kuma kun manta ba ku danna alamar subscribe ba, ku taimaka ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku dinga samun sirrika kai tsaye daga wannan taska ta mai suna Gidan Magani 24. Kuma idan akwai wata buƙatar da ba mu faɗi sirrin da ake a kanta ba, za ku iya zuwa wajen comment ku yi mana magana. Insha Allahu idan muna da wannan sirrin za mu bayar, idan kuma ba mu da shi za mu iya ƙoƙarin mu mu ga mun binciko shi mun ba da shi insha Allah. Kamar wanda suke da wata buƙata da ba mu faɗe ta a cikin wannan tasha ta mai suna Gidan Magani ba, za su iya zuwa wajen comment su yi mana magana. Insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarin mu mu ga mun kawo wannan sirri insha Allah. Allah ya sa mu dace, Ubangiji ya mana jagora, ya biya mana buƙatu, alfarma Annabi. Ku taimaka ku yi mana sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Muna matuƙar godiya. Allah ya sa mu dace.